Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Halin mutum kashi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Karka ce min ya danganta da twins. Mishe mata idanuwansa ya kawai ya mai da hankali kan tuƙinsa. Da na cikin Hajiya ya sanyi, hakan nan gaban ta ya tsananta bugawa da ƙarfi. Wani irin yanayi ne ya ziyarci ta a lokaci guda wanda ya haɗa da tsoro, irin tsoron da bata taɓa faɗawa cikinsa ba. Habib na lura da yanayin mahaifiyarsa, amma ba shi da ƙwarin gwiwa da zai iya gaya mata komai a yanzu. Bai san me yasa ba, amma yana ji akwai wani al'amari da yake tunkaro shi mai girma sosai. Babban burinsa yanzu ya ga Uwani, ya nemi yafiyarta, domin ya mata ba daidai ba, sai dai bata kyauta masa ba, da ta tafi ba tare da saninsa ba. Yanzu bai san ina zai same ta ba, kullum fatan shi da roƙonsa ya ga Uwani, ya nemi afuwarta, ya haɗa ta da yaranta, ya sauke nauyin haƙƙinta da ke kansa. Yau na ga wariyar dangi, ikon Allah, ki Hajiya da haka ake yi, daga zuwa biki sai ki kama ki riƙe min ya, anya kuwa lamarin nan yayi daidai? Banda abinki Hajiya mamin yara, yau dai Allah ya amsa mini ya haɗa ni da 'yar ƙanwata, ai dole na manne na ƙame na riƙe kayata, shekaru kusan goma sha nawa? A, to ai ne shiru kila ma ki ce ke ce za ki riƙe ta, ni ko ba ni ba da yarinyar nan a to. Aka sa dariya kawai. Uwan ta koma kusa da mami ta rungume ta tana murmushi, amma idanuwanta cike tab da hawayen farin cikin irin soyayyar da ake nuna mata. Mamun Haidar, wallahi ina son ki, babu mai raba ni da ke. Ke ce ba kika cire ni daga cikin duhu, kika sa ni a haske. Ke ce ba kika haɗa ni da 'ya'yanki, babu kyara ko kyara. Ta zan juya miki baya? Mami ta share nata hawayen, ta riƙe hannun Uwani sosai. Ta lumshe idanuwanta kawai, nan suka ci gaba da hira. Suna zaune suka ji yara na ihun "Hamma Haidar, Hamma Haidar." Ai mami juyawa ta yi baki sake tana kallon hanyar shigowa. Wai Haidar na ji ana faɗa ko dai Habib? Kamshin turarensa na Armani shi ya yi musu sallama. Ya sauya kayan da ya saka da safe, jeans ya sa da t-shirt, ya sa facing cap, ga wani gilas ya ci wanda ya nasarar ƙara ƙawata fuskarsa. Sai wani cin magani yake, amma yana isa ya yi tozali kyakkyawar fuskar Uwani, sai wani sanyayyen ƙamshi ya kubce masa. Mami ta kasa yin shiru ta ce, "Haidar, wai tahowa ka yi?" "Mami, kin san gidan duhu zin babu kowa fa sai ni sai matar Baffa." Ya faɗa a shagwaɓe kamar ƙaramin yaro. Mami ta saki baki ta marasa me za ta ce. Ta fara zargin anya Haidar ba Uwa ne ke yi wa wannan sintirin ba. Domin ta lura ya sauya gaba ɗaya, baya iya zama bai ambaci sunan Uwani ba. Ko magana ta ake nutsuwa yake yi, gashi dama bai iya ɓoye su ba. Ajiyar zuciya ta sauke ta ɗauke kai daga kallonsa. Yafen da ta ce, mayan maminsa kawai. Aka yi dariya, nan ya zauna ya ɗan gida ya zaga wayarsa yana dannawa, amma a fakaice yana kallon Uwani. Wani irin kyau ya ga ta yi masa, a hankali kamar ana kallon sa ko wani ɓarawo. Ya kace flash ɗin wayarsa ya dinga ɗaukar ta a hoto. "Hamma na, barka da zuwa, ya hanya?" Ta tambaye shi. Zabura ya kaɗan saboda a baza ta ji maganar ta. Ƙuri ya yi mata da ido yana kallon ta. A hankali ya samu ya dawo cikin tunaninsa ya bata amsa. "Lafiya lau," murya a shaƙe. "Na kawo maka fura?" "Mm, na gode. Da sanyi fa, ni na dama wa mami ɗazu." Ta faɗa tana karyar da wuya. Dole ya ɗaga mata kai saboda ta kashe masa jiki. Mami na kallon su tana jin wani abu da taso mata a rai. A hankali ta tashi a nutse ta fita daga ɗakin. Jin kaɗan ta dawo. Tunda ta fita ya sa wa hanyar da ta bi. A gabansa ta ajiye ƙwarya ta tura masa. "Na saka maka siga amma kaɗan. Na gode." Ya ƙara faɗa a sanyaye. Ko mati ta zauna tana kallon sa ita ma. Ana hira ma idanuwansu na sauke da na juna. Bai yawo ne ba ya shanye faran nan tas. Ham ɗin mota suka ji, mami ta ce, "Kuwa Hajiya dakta ce, ita ce mana," in ji mami. "Assalamu alaikum bayin Allah." Hajiya ta shigo da sallama tana magana, suka amsa mata sallamar. "Wa alaikum assalam, lalai marhaban, barka." Ciki ta shiga tana murmushi ta kalli duk 'yan ɗakin ta ce, "Kai lallai yafin da gida yayi albarka. Ba sallah ba biki ba, falonki ya cika tab." Suka yi dariya duka, wuri ta samu ta zauna ta ce, "Bismillahi, sannu mi yaya rana?" "Alhamdulillah, yaya hanya, ya kika baro abi?" "Wallahi lafiya lau, yana can da biyunsa." "Da wa kika taho?" "Baba ne." "Kai dakta rigima, ga Hassan ga Hussein sai ki ɗauko mai iyali, aikin fa. Kin san dai Habib da naci, wai daga ji ina magana ya bi, ina ji ina magana shine ya biyo ni. Shikenan ai sun yi anko da ƙaninsa Haidar, shi ma ya biyo uwar. Ai gwara Habib da Haidar, dan Haidar akwai kulafacin uwa sosai." Habib, Habib, Habib. Sai da dinga maimaitawa kenan a zuciyarta cike da taraddadi.
Bata san wani Habib ba, amma tabbas tana jin wata iriyar faɗuwar gaba a dalilin ambatan sunan Habib da aka yi. Rayuwar baya ta tuna, cikinta ta shafa, yaranta ta tuna, da kuma zaluncin Aisha ta tuna. Kukan yaranta ta soma ce a kunnuwanta. Habib, ƙara mana, ta ji ana faɗa. Idanuwan ta zuba a bakin ƙofar, so take ta ga wani Habib ne wannan. Habib ɗinta ne ko ba shi ba ne? Salamu alaikum, ya faɗa yana shiga cikin falon. Suka amsa mai, ya tsuguna yana gaida iyayensa na falon. Bai lura da uwa ba, amma ita ta lura da shi. Kuma tun ta kafa masa namijiyarta ba ta yi kuskuren sauke su daga kallonsa ba. Bakin ta harawa yake, tana son yin masa magana amma ta kasa. Juyawa Habib ya kalli Haidar ya ce, "Shegen bisa, wai biyo mamun kai kamar yadda ka biyo hajiyata ba?" Ya faɗa yana hararsa. Zaunawa Habib ya miƙe kafa ya ce, "Ya garin ne, goro?" Harara Haidar ya sakar masa kafin ya ce, "Saboda za ka ƙaro ta biyu kake ce min goro? Ƙila ma na riga ka. Kai haba dan Allah." Hamma Habib, ta faɗa da ƙarfi, irin ƙarfin da ya ji hankalin kowa kanta da jin yadda ta kira sunan Habib ɗin. Hamma Habib? Juyawa Habib yayi ya ga wace ce wannan. Ba mamakin ga mamakinsa fuskar Uwani ya gani. Da sauri ya miƙe zumbur ya ce, "Uwani, Uwani, ko ba Uwani ba ce?" Haidar ma tashi yana kallon su. Su uku a jere sun yi cirko-cirko suna kallon juna. Tunawa suka wanke mata fuska, jikinta na mazari. Tana son zuwa kusa da Habib amma ta kasa. Duk kusawa ta ƙasa ta ce, "Hamma Habib, dama zan sake ganin ka?" Shi ma Habib da gudu ya isa kusa da ita ya tsugunna a gabanta kamar zai kamo hannunta ya ce, "Ina ta neman ki, me yasa kika tafi baki gaya min ba? Kin san yadda na wahala? Dama kun san juna?" Haidar ya tambaye shi, Habib ya ce, "Uwani, kin fara magana? Dama kina magana? Ina kika shiga? Me ya kawo ki cikin ahalina?" Uwani na ina yi wa kowa da kowa barka. Haidar fa jiya yi kansa yana juya masa, kawai gefe ya koma ya zauna ya kame kansa ya haɗe hannaye a ƙirji yana kallon ikon Allah. Habib ya rasa yadda zai yi domin farin cikin ganin Uwani cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, da alamu ma ilimi ya samu a gare ta. Hamma Habib, ka yi haƙuri, na tafi ban gaya maka ba. Na tafi saboda Hajiya Aisha ta yi ƙoƙarin cutar min da yara. Shi yasa na tafi, amma ba don ka yi min komai ba. Bayan bari na daga gidanka, Allah ya haɗa ni da Hamma Haidar, mutumin kirki da mutunci, da son ci gaban kowa. Ba ni da tamkar shi, ya zame min uba, ɗan uwa shaƙiƙi kuma amintacce. Sai yanzu Haidar ya gane yadda aka yi uwan ta san Habib. Shi ne mutumin da ta zama ruwa, Sagirat Moza. Mami da Hajiya ko tashi suka yi tsaye. Hajiya ta sa hannu ta ɗaga Habib tsaye ta kalle cikin fushi ta ce, "Habib, daman kai da Aisha ne kuka cutar da rayuwar marainiyan nan? Kana nufin daman Aisha ba ita ta ɗau cikin yaran nan ba? Baba, abin da zaka mana kenan? Yaudara mu fa kai, kuma kai mana wasa da hankali. Mu zaka yaudara?" Hajiya ta fashe da kuka. Mami ta ce, "Baba, bana bayan ka. Baka kyauta ba. Ina hankali da tunaninka ya tafi, ka biya wa mace kuka cutar da wannan yarinyar. Kenan da ba dan Allah ya tsara Haidar zai shiga rayuwar Uwani ba, da kila sanadin korar da Aisha ta yi mata, dalilin haka ta faɗa hannun karuwai, da yanzu ta zama cikakke ɗan zaman kanta. Da me zaka ce wa Allah? Da me zaka ce wa 'ya'yanta a lokacin da suka girma suka san gaskiya? Gaskiya baba, ka bani kunya, baka kyauta ba. Hankalinka ya tashi a banza." Sun koyar da kai ƙasa yi saboda hawayen da suka cika masa a cikin ido. "Ban cancanci na baku haƙuri ba, ban san me zan ce muku ba, ba zan kare kaina ba saboda na sani na aikata ba daidai ba, kuma hakan yana sukar min zuciya da abin da ke kwana nake tashi. Allah ya sani ba na cikin nutsuwa ta da batan Uwani, saboda na yi niyyar na aure ta bayan ta yi 40. Da dare kawai tashi ne ban ganta ba ta tafi. Ba ni da ƙwarin gwiwa da zan iya gaya wa kowa irin katoɓarar da na aikata. A lokacin da Uwani ta haifa min 'ya'ya ba ta magana, ba ta iya furta ko kalma guda. Hakan na damuna sai na kamar na zalunce ta. Duk da haka ba zan sare wajen ba da haƙuri ba, kuma a shirye nake da ko yanzu a ɗaura aurena da Uwani." Wata iriyar razana Haidar ya shiga, tuni ya ƙara idanuwansa girma. Ƙirjinsa dukan uku uku yake kawai, ya kasa cewa komai. A tsorace yake ƙwarai yau Haidar a tsorace yake. Tsoro yake kar ya rasa Uwani, yana son Uwani, baya son ya rasa ta. Jikinsa rawa yake ya soma yi yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Gumi ke tafaso mai, akwai fanka amma iska ba ta shigarsa, kawai idanuwansa ya ƙura wa Uwani me za ta ce. Ta aure kamar yaya? Ai ka bar wannan damar, Uwani ta fi ƙarfinka baba. Can ka zauna da matarka, don wannan matar taka ba za ta bari ka zauna lafiya ba.
Hajiya ta faɗa a safafe. Dada ta ce, "Haba Hajiya, ke fa uwa ce, bai kamata ba. Ko ma dai menene, a yi haƙuri a bar maganan nan, tunda hakan ya zume mata alkhairi. Sanin da barinta can ɗin ya haɗa ta da wanda ya sada ni da ita. Ma ga ƴar ƙanwa, na ga ƴar ƙanwata, ni da na yafe masa. Na san kuma uwan ma ta yafe masa." Umma ta gyaɗa kai, "Wallahi na yafe masa, ni ba riƙe shi a raina ba. Ina ganin girma da ƙimarsa har yau, saboda shi ma ya taimake ni, ya kula da ni a lokacin da nake ɗauke da cikin 'yan biyu. Na yafe mai Hajiya, ki yafe masa don Allah. Hamma mutumin kirki ne, yana da haƙuri da sauƙin kai." Uwa ta faɗa tana kallon Hajiya tana share hawayenta. A wannan gaɓar Haidar juyawa ya fice daga ɗakin. Allah ne kaɗai ya san yadda ya isa motarsa, zazzaɓi yake ji na son kama shi. Ƙafafuwansa sai rawa suke yi. Kansa ya kifa da sitiyarin ɗin motarsa ya shiru. Yana jin kalmomin Habib na masa yawo a kunne. Ko yanzu zan iya aurenta. Kansa ya buga da sitiyari ba ƙaƙƙautawa, ya yi ta bugawa yana doka goshinsa. Hannunsa rawa yake, haka ya buɗe wannan ƙaramin akwati na gefen kujera. Ya zaro kwalin taba ya sa a baki, ya kunna mata wuta, ya soma zuƙa. Ya sha ta kai 10 a lokacin idanuwansa sun yi jajir. Tuni zuciyarsa tana son raya masa, ka je ka kwalɓe kawai ka samu sassauci a ranka. Da gaske ya hango soyayyar juna idanuwan Habib da Ummu. Kenan ba ta son shi, wai shi kaɗai yake haukan so? Inna lillahi, ya furta a saman leɓa. Ji yayi kamar ruwa na bi fuskarsa. Hannu ya saka ya taɓa, hawaye ne, wai shi ne yake hawaye bayan shekarun baya? Ba ni da sa'a a rayuwata, duk abin da na ji ina so ba na samu. Ban san irin tawa ƙaddarar ba, amma zan cutu idan na rasa Ummu Salama. Zan cutu, wayyo Allah. Zuciyata biki min adalci ba da kika saka na faɗa cikin kurkukunki. Ba kyauta min ba da kika sa na kamu da soyayya da ba zan samu ba. Na ɗauka tana so na ita ma, na ɗauka ta manta da wani. Kawai Haidar ya fashi da kuka. Ya kai kusan mintuna 5 a haka, jiya ana buga masa tagar mota, amma baya cikin yanayin da zai iya yin magana da kowa. Hakan ya sa ya share fuskarsa da hannu, jikinsa bai bar rawa ba. Ya ma kasa kama kiɗin, bari ya kunna motar. Jin ana ta buga masa tagar ya saka ya danna kiɗin sosai. Ya kunna ja ɗaya, ya ja motar a guje fice daga layin. Mami ta shiga cikin tashin hankali. In har hasashen ta gaske ne, Haidar Ummu yake so. A halin da ya tafi yasa ta shiga cikin damuwa da tashin hankali mara misaltuwa. Ta san Haidar bai iya soyayya ba, bai iya riƙe yanayinsa ba. Allah ya sa kar ya koma ruwa. Hawayen da ya sako mata ta share. A sanye ta koma ciki, duk da ta ƙoƙarin sake rai cikin mutane kasawa ta yi. Haidar ɗanta ɗaya tilo wanda take so ya fiye da komai. Ba ta son wani abu ya same shi. Uwa ne ta taso a hankali ta isa gaban Mami, ta zauna rungume ta sosai ta ce, "Mami, ina farin ciki yau, na ga Dada, na ga Hamma Habib. Ina taya ki murna." Mami ta faɗa da yaƙe. "Mami, ban ga Hamma na ba. Na duba ko matarsa ban gani ba, kin ga fa bai min murna ba." Ta faɗa tana zumbarar baki irin na shagwaɓaɓɓun yara. Hamma ya koma Gombe, an kira shi aiki. Bai gaya min ba fa, aikin san baya son wasa da aiki. To zan kira shi a waya. Ki bari sai an jima, yanzu yana tuƙi ne. To, Ummu, daga can ta ji an kira ta. Tashi ta bar Mami a wurin. Washe gare da Abi da sauran 'yan gidansu Baba suka iso Billiri. Haka ma Baffa ɗaki guda aka ba su suka zauna. Na aka yi wa Habib ca akan wautar da ya yi. Da son zuciya kowa sai da ya gaya masa laifinsa. Abi kamar zai masa duka haka ya ce. Da ƙyar Baffa ya lallaɓa Abi ya kuma juya yi wa Habib nasiha da kuma faɗa. Don Allah ku yafe min, ba zan kuma ba. Wancan ma na yi ne saboda kwaɗayin samun nawa 'ya'yan. Amma na gane kurina kuma ba zan kuma maimaitawa ba. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Abi ya ce, "Ni ina son a yi min wata alfarma. In da ba zai gagara ba, za mu yi maka Alhaji," in ji Baffajo. "Ina neman wa Baba auren Ummu, ba don halinsa ba, sai dan ina son yarinyar da karamcinta." Baffajo ya ɗan yi jim kafin ya kalli Ummu ya ce, "Uwani, kin ji da abinci, kin ji, kin amince za ki auri Baba?" Uwani ta ji kunya ta kama ta, ta yi ƙasa da kai ta kasa cewa komai. Habib kuwa ya san ba za ta ƙi ba. Ya yarda da hakan. Masha Allah, mun samu amsa uwani, tashi ki je. Da sai ta fita daga ɗakin tana sinne kai. Habib ma tashi zai fita, Baffa ya ce, "Ina za ka kuma?" "Baffa, hula ta zan ɗauko a ɗaki." "Wace hula bayan ta kanka?" in ji Abi. Harshe ya datse ya rintse ido saboda kunya fita. Fita yi da sauri, iyayen suka sa dariya. Allah ya sa albarka, amin. Uwa na kuwa gidan yafin da ta wuce tana jin shauƙi. Salma, tsaya don Allah. Tsayawa ta yi cak, yadda ya fita sunan nata yi mata daɗi sosai.
Zagayawa yana kallon fuskarta. Hannu ta saka ta rufe fuskar cike da jin kunya. Kar mi haka da ke Salma, ba na so, buɗe mini fuskar ki don Allah. Na jima ban ganki ba, na yi kewarki. Na fi son ki kalle ni in kalle ki. Ina so ki ce min I love you. Ni ma in ce miki my darling. Ba na son yan kurya, kar ki ƙware ni. Ni na Habib ina son ki kuma na yi miki alƙawarin zan yi miki garkuwa. Ko a gaba kar ki ƙara fita biki gaya min ba. Na shiga wani hali a lokacin da na rasa ki. Tunda kika tafi ban ƙara samun walwala ba. Sai jiya da ni tozali da fuskar ki. Ni ma ina tunanin ka Hamma. Tsugunnawa ya ƙasa ya sa gwiwarsa ɗaya a ƙasa ya kalle ta. Baki wani ta buɗe ta ce, Hamma tashi don Allah, tashi ana kallon mu fa. Ba zan tashi ba Salma, saboda ina son ki. Duk na durƙusa miki ban yi laifi ba, kin cancanci fiye da haka. Kin fi gaban haka a wurina. Kin gama nuna min soyayya tunda har kika yi da kika haifa min yara. Na kasa riƙe ki amma kika yafe min. A yau ni Habib ina baki haƙuri Ummu, don Allah ki aure ni. Mu zauna mu haifi 'ya'ya tare, mu kasance a inuwa ɗaya na har abada. Ummu, ni Habib ina son ki. Gani na zame miki bawa, ki duk yadda kika ga zaki da ni, kaina bisa ƙasa. Hawayen farin ciki suka silalo mata. Durƙusawa ta yi ƙasa ita ma ta ce da shi, Na yafe maka Hamma, dama ba riƙe ka a raina ba. Kullum ina tuna ka, na yadda na amince ka zame min abokin rayuwa na abadan abadan. Ni ma na miki alƙawarin zame miki garkuwa har sai bayan raina. Ko da sun miki kuskure ki rufe ki, ki ɗauka a matsayin akasi ne, kar ki juya min baya. Ko mun yi faɗa ki rama, amma kada ki daina kula ni, ba zan iya jurewa ba. Murmushi ta sunkuyar da kanta ƙasa. Zoben azurfa hannunsa ya cire ya saka mata ɗan yatsanta na tsakiya. Juyi yake a kan gado yana birgima kamar wani ƙaramin yaro. Gumi yake duk da cewa akwai sanyin AC a ɗakin. Kar ki tafi ki bar ni, kar ki min haka. Ina son ki, ni na fi cancanta da ke ba shi ba. Kar ki yadda. Tashi da sauri yana haɗa gumi. Mafarki yake yi, mafarki ya yi ya rasa uwani. Ta auri Habib. Hannu ya saka cikin gashinsa yana sauke ajiyar zuciya. Ƙafafuwansa ya sauke ƙasa yana kallon ƙasa. So masifa ne ya shaida yau. Da ma bai fara son ta ba, da ba zai iya haƙura ba. Ko dai ya koma ya gaya masa yana son ta ne, sai ke aure ta. Kar ya je ya yi sakina dafi ya yi ƙoron baki, ya zo ya rasa Ummu. Ko dai na koma, ya tambayi kansa. A'a, Habib ne fa, ɗan uwanka, wanda yake cikin ƙaidin muguwar mata. Za ka iya sadaukar masa da taka soyayyar ko don ya samu farin cikin da ya rasa, kuma suna son junansu, kai ne na ukun da ka shiga cikin labarinsu. Dama labarin nasu ne su biyu, ka ɗauki dangana da haƙuri. Wayarsu ce ta soma ƙara, dubawa ya ga namban Habib ce. Baba, ya faɗa kai tsaye. Yau kuma baba baba kai tsaye, ba wannan ba. Kana ina ne? Na san dai jiya na ganka amma ban kuma ganin ka ba. Ina Gombe bana nan, wani aiki zan tafi Jos. An jima ya kake? Ina lafiya, ka ina nufin ina cike da farin ciki irin wanda na jima ban kasance a cikinsa ba. Na gode Haidar, da ka riƙe mini amanar uwani. Allah ya baka mata ta gari kai ma. Dam, ya ji ƙirjinsa ya buga. Ya ya haɗiye kafin ya ce, Amin baba. Na so kana nan za a yi ɗaurin auren nan, amma haka ma ba laifi ba ne. Ka zo ganin ɗakin ƙanwar taka. Hawaye kawai ke yi wa Haidar fareti akan fuska. Da gaskiya rasa uwa ne? Ina magana ka yi shiru. Ga ma za ta gaishe ka. Hamma na, ashe tafiya kai baka gaya min ba? Ki yi haƙuri, aiki ne sa ni tahowa. Ka ci abinci? Na kai kaɗai ne a gidan, na san Ummu ba za ta baka ba. Ka sha ti don Allah. Idanuwansa ya rintse yayin da hawaye ba su daina zuba ba. Hamma, za a ɗaurin aure gobe amma baka nan. Gaskiya ba zan ji daɗi ba Hamma. Ka gama aikin da wuri ka zo da rana za a ɗaura, ina jiran ka. Da ya iya cewa Allah ya baku zaman lafiya, amma ba zan iya zuwa ba, bana nan ina Jos. Haba mana Hamma, ni ce fa. Ba za ka ga aure na ba? Ki yi haƙuri, wata rana zan zo. Wata rana Hamma, ba da wuri za ka dawo ba? Tafiya zan yi mai nisa, ba zan dawo nan kusa ba, ƙila za a ɗauki shekaru. Hamma shekaru fa, ni ban yi ba gaskiya. Ya fara ƙosawa, kukan da yake dannewa zai iya fitowa a muryarsa. Ki ba baba wayar. Miƙa masa ta jikinta a sanyaye, sai kuma ta kuma saka wayar a kunnenta ta ce, Hamma, kamar kuka kake yi. Haba ni Aliyu mazan fama, ni zan yi kuka? A'a Hamma, kuka kake yi gaskiya. Ko baka da lafiya, na ji muryarka ta sauya. Ummu, ya faɗa kamar yadda yake faɗa in zai ja mata kunne. To yi haƙuri na manta ne, Aliyu maza ne baya kuka. Sai a soyayya ya faɗa a zuciyarsa. Baba ya amshi waya ya ce, Mutumin mu yi waya anjima. To mu jima lafiya. Na ji kamar Hamma Haidar ba shi da lafiya, muryarsa farawa take kamar yana kuka.
Wai Haidar? No, ban yadda ba. Kin san ko jarumta Haidar? Ba mamaki daga bacci ya tashi. Dan jim ta yi kaɗan, sai dai bata yi ta cewa Haidar daga bacci ya tashi ba. To masu sauraron, bar mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba don jin yadda littafin zai ci gaba da kayawa. Kafin da nake cewa, assalamu alaikum. Masu sauraro.